Kimanin matasa 3,500 ne za su amfana da horon sana'o'in hannu a jihar Katsina da wata ƙungiyar siyasa za ta ɗauki nauyi. Ƙungiyar mai suna Dikko Vision 2030 ta ce shirin ya shafi matasa daga faɗin ƙananan hukumomi 34, kamar yadda shugaban ƙungiyar ya bayyana.
Abin da muke so shi ne su tsaya su koyi waɗannan aikin ta yadda za su dogara da kawunansu, su ma su koya musu. Ɗan abin da za a ba su bai wuce starter pack ba, amma suka tsaya su koya, za su koyi, kuma al'umma za su amfana da wannan abubuwan baki ɗaya. Ba komai ne ya sa muka ƙirƙiri wannan ƙungiya ta Dikko Vision 2030 sai dan hangen nesa na mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda, irin ayyukan da yake na alkhairi. Muka ga ya kamata mu taimaka mishi, mu kuma isar mu tabbatar da cewa matasanmu mun koya musu sana'o'in dogaro da kai, kamar yadda mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda ya ɗauko a kai. Wannan ita ce aƙidar mu, kuma a kai muke tafiya.
Wannan tsari mutum 3,500 ne za a koya musu sana'o'i a local government 34, kowace ƙaramar hukuma za a koya mutum 100. Wannan an fara ne daga Katsina gwaji insha Allah. Kuma wannan hangen nesa ya samo muradu ne daga shi shugabanmu, adalin gwamna Dr. Dikko Umar Radda. Ina ka hito jama'ar Katsina, ina za ka jama'ar Katsina. Kullum burin shi ya za ya taimaki jihar Katsina, ya za ya gina jihar Katsina. Ina ƙara jan hankali da matasanmu maza da mata, da Allah kada a yaudare ku. Wallahi ba mu da kamar mai girma gwamna Dikko Umar Radda. Insha Allah.
Shugabar hukumar samar da ayyukan yi ta ƙasa reshen jihar Katsina ta jaddada cewa gwamnati ba za ta iya ɗaukar kowa aiki ba, don haka ya zama wajibi matasa su rungumi sana'o'i.
Za mu koyar da su yadda ake gyaluluwan nan na zamani. Za mu koyar da su yadda ake turaren wuta. Za mu koyar da su yadda ake man shafawa. Za mu koyar da su yadda ake da jikka da takalmi, rub, air freshener, duka da sauransu, kusan sana'a 15 da izinin Allah.
Haka zalika, babban baƙo a wajen taron ya bayyana goyon bayansa ga wannan yunƙuri.
A sani na, babu ƙaramar hukumar da ƙungiyar nan bata je ba ta yi bayanin cikakken manufofinta da kuma abin da ta yi niyya tare da haɗin gwiwa da ita hukumar NDE. Kuma na samu tabbacin cewar an samu goyon baya da gudunmuwa daga ƙananan hukumomi da dama akan niyya da kuma ƙudurori a wannan ƙungiya, saboda duka ƙungiya ko da ta siyasa ce, kamar yadda lokacin da suka zo ofis ina na ba su shawarar cewar ita abinda ake ce ma siyasa shine public service. Duk abinda za ka kira siyasa, idan baka danganta shi da public service ba, to ba siyasa ba ce ba, sai dai wani son zuciya irin naka.
DW Hausa, Muhammad Mas'ud Abu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.